Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halin wannan dandali mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, wanda idan wannan karo ne na ziyartanka wannan channel namu, to ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan an ɗora da izinin Allah. Sannan sai ka yi liking, ka yi comment da salatin manzon Allah domin nuna farin cikinka ga wannan dandali mai albarka insha Allah. To kamar yadda muka yi karatu a kan abin da ya shafi yadda ake rantsar da ƙasa, muka kawo misalai. To insha Allah rabbi karatunmu na yau shine akan yadda ake gane aqibatul amri, wato yadda ake gane ita kanta ƙasa sa'idiya ce ko nahisiya. Yanzu wannan ƙasar gaba ɗayanta ga ta nan haka kamar yadda ake kallo a nan. To akwai yadda ko da ƙasar ta rantse, in ta kasance nahisiya to ƙasar ba ta da kyau. Duk nahisin abu, abu ne mummuna, sa'idi kuma kyakkyawa ne. In an ce muntajizi kuma to ana nufin tsaka-tsaki. An fahimta? In an ce abu sa'idi to shi wato good ne, yana da kyau yadda ake so to haka yake. In kuma aka ce nahisi to gaskiya shi abun tsoro ne, abu ne wanda kwata-kwata babu alheri a tattare da shi. In an ce muntajizi kuma to abu ne wanda shi ya gwama abubuwa guda biyu. Akwai alkhairi a ciki, akwai kuma alherin baina baina ne, haka sharrin ma baina baina ne. Yauwa, sai abun da addu'a ta yi. To idan ana son a in ko da ƙasar ka ta rantse, amma idan ƙasar ta kasance nahisiya to ba lallai ne ta yi abun da ake so ba. Ƙasar saboda mai bata da kyau. Ana son idan za a yi hukunci to ya dawo ƙasa ta rantse kuma ƙasar ita kanta ta kasance sa'idiya. To faƙat ya wadatar. To idan ƙasa ta kasance sa'idiya to insha Allah rabbi idan dai har aka yi hukunci da ita to za a samu dacewa da abin da ake so. An fahimta? To hanyar da ake gane sa'idiyar ƙasa hanyoyi ne su ma masu daman gaske, malamai sun kakkawo a littattafa da daman gaske. Zan kawo mana hanya ingantacciya wacce take ma'arufiya kuma a gurin 'yan uwana ɗalibai insha Allah. Hanyar ita ce, da farko za ka ɗauki tauraron gidan ɗaya sai ka haifar da shi da tauraron gidan 12. Wato za mu ɗauki kausaji mu haifar da shi da wani tauraro? Da tauraron ƙabla karija ko? Idan muka ɗauki kausaji muka haifar da shi da ƙabla karija, har mu sa shi a nan. Za mu samu 2 1 1 1. Mun samu Rayyatul Farhi. To sannan sai mu ɗauki tauraron gidan takwas mu haifar da shi da tauraron gidan tara. Idan muka ɗauka za mu samu tauraron Bayada, 2 2 1 2. To insha Allahu rabbi waɗannan taurari guda biyu sai mu sake haifar da su. In muka ɗauki Rayya da Bayada, still dai yau ma za mu sake samun tauraron Ƙali Dakili. To an samu Ƙali Dakili. To shi kuma Ƙali Dakili tauraro ne da ya kasance sa'idi kyakkyawa. Kaga idan aka yi hukunci da ƙasar to ƙasar za ta yi me? Za ta ba da ingantaccen hukunci ta yadda in an yi bayani to bayanin da dukkan aka yi ba zai tashi ba da izinin Allah. Insha Allah rabbi Allah datar da mu. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Kada a manta a danna liking da kuma alama da comment da salatin manzon tsira domin nuna farin cikin ka ga wannan karatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.